Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa, da fatan za ku ci gaba da biyo mu don jin irin darasin da ke ciki. Na kalle shi cikin mamaki kafin na ce, "Ban gane wannan maganar ba." Na faɗa ina ƙoƙarin ɓoye razanar da na yi. Don tsakani da Allah ina jin Mai Nasara a raina fiye da yadda nake jin ya Suleiman. Ina ƙoƙarin ɓoyewa ne sanin cewa ko zan mutu ƙila ba zan taɓa ganin Mai Nasara ba. Sai dai na mutu da son sa da ƙaunar waƙoƙinsa. Ganin raina ya ɓaci sai ya bar maganar, ya shiga bani haƙuri, maganar ta wuce. Amma shi kanshi ya san cewa zuciyata ta kamu da soyayyar Mai Nasara, ko da ina sane ko da kuma ban sani ba. Ni kuwa ina ta tunanin ko zan iya furta mutane cewa mawaƙi zan aura? To ko na faɗa ma ai ba amfani, domin Mai Nasara ya fi ƙarfi na, wataƙila ma sai dai na tsira da jin waƙoƙinsa, ba zan taɓa ganinsa ba, balle kuma har ya iya furta yana so na. Ina ‘'yar ƙauye da ni shi kuma mai ilimi, celebrity wanda duniya ta san shi gaba ɗaya, amma duk da haka ban taɓa cire zuciyata ga shauƙinsa ba. Ina son Mai Nasara, ina bala'in ƙaunar muryarsa mai cike da zati da haiba, wacce ke narkan min da zuciya a koda yaushe. Aliya kaɗai na taɓa gaya gaskiyar abin da ke damuna, ta mun faɗa sosai kan na cire wannan tunanin a cikin raina, gwara ma na tsaya ga zahiri na daina tunanin wanda ba zahiri ba ne. In na ce mawaƙi zan aura, a ina na gan shi, ko na taɓa ganin wanda ya taɓa ganin shi, ko labarinsa ban taɓa samu ba. Na ce mata babu, ta ce to na cire wannan a raina, kada na saka zuciyata a cikin abin da ba zan samu ba. Na ji shawara Aliya, na yi ƙoƙarin cire komai a cikin raina, amma kuma abin ya ci tura, sai na bar ma zuciyata kawai, domin na tabbata duk wanda zan gaya mawa irin wannan shawarar da Aliya ta bani haka zai bani. Mai Jidda kuwa in ta ji ina yin waƙa ta dinka yada min da magana cewa iska na wahalar da mai kayan kara. Ko 'yar aiki Mai Nasara ba zai taɓa ɗauka ta ba. Ina jin ta sai dai na mata banza, Hajja ke biye mata sai ta gasa min magana wai kila ma duk ranar da ya ji labarin ina jin waƙoƙinsa sai ya daina waƙa. Ire-iren wannan zattuttuka kullum haka suke jifa na da shi. Bana ta tasu, ni dai abin da na sani ina son Mai Nasara, koda da soyayyarsa da jin daɗin waƙoƙinsa kaɗai zan tsira na ji daɗi, amma zan fi jin daɗi a ce sau ɗaya Mai Nasara ya san da ni cikin jerin masoyansa. Wani gida ne flat madaidaici ne wanda ya tsaru cikin mizanin gidan da gininsa, bai da wani girma na a zo a gani. Duka duka harabar gidan bai wuce zaman motoci guda uku ba. Daga cikin gidan ma babban falo ne guda ɗaya, sai five bedroom da kicin guda ɗaya, ɗaya na Umma ne, ɗaya kuma na su Alima ne, ɗaya kuma ɗakin ya Abba ne wanda in ya zo yake sauka. Sai ɗaya kuma na abbansu wanda bai cika sauka a ciki ba, ya fi sauka cikin bedroom ɗin Umma, sai dai in Momi Latifa ta zo daga Legas take sauka a nan, ɗaya kuma na baƙi ne. Komai na gidan cikin tsari ne, daga baya akwai wani fili mai ɗauke da wajen famfo da tankin ruwa, a nan wani lokacin suke wanke-wanke da shanya kaya, ko kuma in suna jin shan iska su buɗe su fita su saka tabarma su zauna, tunda a nan lesson teacher ɗinsu ke musu karatu, saboda wajen yana da mashiga guda biyu ne, da ta cikin gida da kuma ta wajen harabar gidan. Dukkansu suna cikin kicin da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Asabar, Umma da 'ya'yanta Alima da Asiya suna haɗa abinci sakamakon yau daddy ɗinsu yana tafe. Hajiya Fatima tana da kyakkyawan tsari a cikin gidanta, ko 'yar aiki ba ta da shi. Tun su Asiya ba su kawo girma ba, ita ke komai a cikin gidanta, suna fara girma ta koya musu komai, girke-girke wanda ba kalan da ba su iya ba. Har catering school ta sanya su suka yi na wata 6, har da certificate aka ba su. Ba ta wasa da abu mai mahimmanci a cikin rayuwarsu, kamar yadda mahaifinsu ya ba su ilimin addini. Ita ma ta dage musu kullum bayan sallar asuba suna karatu, bayan har da safe da ta sanya su Asabar da Lahadi, wanda in suka tafi sai yamma haɗe da Islamiyya ce. Ranakun da ba na makaranta ba sai la'asar suke tafiya Islamiyya bayan sun taso daga makaranta. Kai tsaye ba za ka kira ta mai tsanani ga 'ya'yanta ba, amma tana da kishin kai da tsatsauran ra'ayi. Shi yasa in ta saka musu doka ba mai iya tsallakewa, suna matuƙar santa da ƙaunarta saboda tana killace su, ba ta barin su zuwa ko ina, ba inda take zuwa da su daga Ringim gidan Inna Amina sai Korigar Harɗo, wato tsatson kakanninsu ta ɓangaren uwa. Ko Legas sau ɗaya ta taɓa bari suka tafi, shi ma Alhaji Sa'id ne ya mata jan ido suka hau sama suka faɗo kafin ta bari suka tafi, shi ma basu daɗe ba. Sati ɗaya suka yi ta dinka waya kan maza su dawo, ba ta ƙaunar abin da zai dinka haɗa su.
Duk abin da ya danganci Hajiya Latifa shi yasa ko da 'yan uwansu na can ba su da wani jituwa, tunda daɗin su ya sanar da su tsakanin Alima da Ziyada watanni ne. Haka kuma Asiya na gaban Zuhura, dukkan su shekaru ba za su gaza 16 ba. Yara ne ba wasu manya ba, amma Umma bata taɓa zaunar da su tana ba su irin waɗannan labaran ba. Ko alama bata taɓa ƙaunar haɗuwarsa waje ɗaya da Hajiya Latifa ba. Tuwon shinkafa suka yi, Alima ce ke ƙulle tuwo a leda, ita kuma Asiya na ƙoƙarin saka ɗanɗanon Juli cikin zoɓon da ta haɗa. Ummu kuma tana wajen miya tana juyawa, wacce ta ji ƙashin rago da man shanu sai tashin ƙamshi. Alhaji Sa'id ne ke son tuwo sosai, kuma in dai zai zo sai ya roƙi Fatima da ta dafa mai tuwo. Tun jiya da ya gaya mata yau yana tafe, gari na wayewa ta aiki Hamisu direban su kasuwa ya mata cefane saboda zuwan abban nasu. Suka marairaice ma Ummar kan ta bar su na yau kadai, da ƙyar ta yadda ta ƙyale su da sharaɗin anjima za su islamiyya. Cikin zumuɗi suka amince. Labari Asiya ke ba Umma na competition ɗin da suka yi a makarantar su da 'yan SS3, tunda suna SS1 ne suka cinye 'yan SS3. Umma na sauraron su cike da ƙauna mai tsanani. Wayar da ke falo ta ɗauki amsa kuwa. Alima ce ta ce, "Umma, kamar ringing ɗin wayar ki nake ji fa." Tsayawa suka yi kafin Asiya ta ce, "Ita ce Umma, bari na ɗauko miki." Dakatar da ita ta yi tana faɗin, "A'a, bar shi, ku ci gaba da aikin ku, bari na je na ga wake kiran." Da to suka karɓa kafin ta fice da hanzari. Wayar tana ɗaya daga cikin kujerun falon. Cikin sauri ta saka hannu ta ɗauka, sunan Alhaji ne ya fito ta saman wayar. Cikin murmushi ta ɗauka tana faɗin, "Alhaji na, ka ƙaraso ne?" Alhaji Sa'idu ya amsa cikin fara'a yana faɗin, "Eh Fatiti na, muna cikin tashar jirgin Malam Aminu. Ki aiko Hamisu direba ya taho da mu." Cikin mamaki ta ce, "Ya taho da ku? Kai da waye?" Cikin ajiyar rai ya ce, "Ni da 'ya'yanki Ziyada da Zuhura da Sharifa, sun matsa suna son zuwa wajen 'yan uwansu su yi hutu." Tuni annurin fuskar Umma ya ɓace, ta yi shuru tana jaddada maranta Latifa ba za ta taɓa barin rayuwarta ta zauna cikin jin daɗi ba. Yanzu mijin ma da sai ta ga dama yake zuwa ganin ta, kuma a bar shi ya zo shi kaɗai ya gana da ita da yaranta dan mugun munafurci 'yar Yarabawa sai ta haɗo shi da yaranta. Baƙin ciki ya cika mata zuciya kamar ta yi ƙwalla. Jim shiru ya sa ya shiga faɗin, "Fatima, kina ji na?" Cikin ƙarfin hali ta ce, "Yanzu zai taho." Tana ƙoƙarin yanke kiran yayi saurin cewa, "Ki saka su Alima su gyara musu ɗakin baƙi, tunda har da Sharifa sai su sauka a nan." Kamar ta kurma ihu, amma sai ta cije. Jin shirunta ya sa ya ce, "Dan Allah Fatima, ki yi haƙuri," ya faɗa cikin marairaicewa kamar wani ƙaramin yaro. Ajiyar zuciya ta saki kafin ta ce, "Shikenan, sai kun ƙara so." Bata jira cewarsa ba ta yanke kiran lokaci ɗaya ta saki tsaki, wayar ta maida kan kujera kafin ta saki wani murmushi mai kama da na haushi. Ta koma kicin ɗin suna hirar su ƙasa ƙasa. Ta shigo ba su lura da ita ba sai da suka ji tana faɗin, "Asiya, in kin gama haɗa zoɓon ki saka cikin firij yayi sanyi, ki zo ki gyara ɗakin baƙi." Da mamaki suka bi ta da kallo, lokaci ɗaya suka hango damuwa cikin idanuwanta. Kafin su sami zarafin magana ta riga su da cewa, "Babanku ne zai zo da su Ziyada, wai za su mana hutunsu a nan." Ta faɗa tana kallon fuskokinsu. Jin haka yasa suka kwashe baki suna faɗin, "Da gaske Umma?" Wani kallo ta watsa musu sai kowace ta kunshe murnarta. Fita ta yi tana faɗin, "Alima, ki gama ƙulla tuwon nan da sauri, ki jera komai bisa dining, zan shiga wanka. Ke kuma Asiya, kafin ki fara aikin da na saka ki, ki fita haraba ki sanar da Hamisu ya tafi filin jirgi ya taho da su Alaji." Daga haka ta fice da sauri zuwa ɗakinta. Lokaci ɗaya tana ta nanata abin da ke ranta. Tana fita suka rungume juna suna murna. Kafin su tafa suna dariya. Fita Asiya ta yi da sauri bayan ta koma ɗaki ta ɗauko hijabi saboda Umma ta hana su fita da mayafi. Ta gaya mai saƙon Umma kafin ta koma cikin ɗakin baƙin ta shiga tana gyara duk da bai da wani datti don bayan kowane lokaci suna gyara shi. Alima ta gama ƙulla tuwon ta fito da manyan food flask. Ta jera komai a ciki, ta zuba miya, ta riƙa ɗauka tana kaiwa saman dining. Bayan ta gama ta riƙa kai plate da cokula da ruwa, sai zoɓon da ta zuba cikin wani ƙaton jug shi ma ta kai, ta tsaya ta gyara kicin ɗin. Ta ƙara jin wayar Umma na ƙara, ta fito da sauri tana faɗin, "Umma, wayarki." Ta faɗa tana isa kusa da wayar ta ɗauko ta, Baffijo da manyan baƙi ta gani, murmushi ta saki cikin shauƙi ta ɗaga kiran tana faɗin, "Ina kwana ya Abba." Ta faɗa tana leƙen bedroom ɗin Umma kan ta fito da gudu ta runtuma ɗakin baƙin da Asiya ke gyarawa tana faɗin, "Asiya, ga ya Abba ya kira Umma, na ɗauka na ga kamar ta shiga wanka." Ta faɗa tana ƙara kara wayar a kunne. Lokaci ɗaya Asiya ta matso tana washe baki kamar gonar auduga. Kishingiɗe ya yi jikin kujerun da yake zaune gefensa. Ahil ne suna zaune cikin ɗakin hutawar matuƙa jiragen da ke babban filin jirgin Nnamdi Azikiwe International Airport da ke Abuja.
Sakamakon su suka tuƙo babban jirgin kamfanin su zuwa Abuja, suna ɗakin hutu ne, nan da awa ɗaya za su ƙara kwasan mutane zuwa birnin na Ikko. Idanuwan shi na lumshe yake faɗin, "Na'am, Asiya ce ko Alima?" Alima na murmushi ta ce, "Alima ce ya Abba." Sumar kansa ya shafa yana faɗin, "A sweet Alima ta, ya gida? Ya school? Ina Asiya maman Daddy?" Cikin jin daɗi take faɗin, "Lafiya lau ya Abba. Ka manta yanzu ba mu zuwa school, muna hutu," ta faɗa lokaci ɗaya tana ture hannun Asiya da ke neman fusge wayar hannunta. Gefen Ahil ya kalla, ya ga hankalinsa baya kansa, yana ga wayarsa. Ɗauke idanuwansa yayi yana faɗin, "Na manta ne baki bani amsa na ba. Ina Asiya da Umma?" Halima ta ce, "Suna lafiya ya Abba, Umma tana ɗakinta, ina tunanin ta shiga wanka ne. Asiya kuma ga ta kusa da ni kamar za ta wafce wayar." Yar dariya ya saka cike da nishaɗi ya ce, "Saka wayar a sifika na yi magana da ku duka." Jin haka ya sa Halima ta ciro wayar daga kunnenta, ta saka ta a sifika tana harara Halima. Cikin muryar hargagi Asiya ta ce, "Ya Abba, gani nan, ina kwana, yaushe za ka zo?" "Yau Daddy da su Zura za su taho ya Abba." Baki Halima ta riƙe lokaci ɗaya tana sakar ma Asiya wayar ganin yadda take rawan jiki. Murmushi ya saki, ƙaunar ƙannan nasa ya ratsa shi kafin ya ce, "Zan zo insha Allahu lil sis, da zarar aiki ya yi mana sauƙi. Ba na samun zama ne, yanzu haka muna Abuja tare da Ahil." Cikin jin daɗi Asiya ta ce, "Shikenan ya, dan Allah kai ma ka zo. Wallahi muna kewar ka ni da Anta Alima, kullum sai mun yi zancen ka. Ko Anta Alima?" Ta faɗa tana kallon ta, ɗaga kai ta yi kafin ta ce, "Eh mana, kuma ko da yaushe sai Umma ta ce mu shiga ɗakin ka mu gyara maka, ita ma tana son ganin ka, ba ta nunawa ne kawai." Wani farin ciki ya ziyarce shi, ya miƙe yana faɗin, "Da gaske kike sweet Alima?" Bata kai ga magana ba ta ji kyakkyawar rankwashi bisa kanta tare da duka musu tsawa da Umma ta yi. Baya Alima ta ja tana dafe kanta yayin da tsoro ya kama Asiya. Ta matsa baya da waya hannunta tare da jikinta na ta rawa ta ce, "Allah Umma, ba ruwana, Anta Alima ce." Bum ta yi ta make mata baki har sai da ta saki wata siririyar ƙara wanda Mutallib da ke riƙe da kan waya sai da ya ji. Tuni jikinsa ya yi sanyi, ya san tunda Umma ta kama su suna waya da shi kashinsu ya bushe. Ba ta ƙaunar ta ga suna raɓar shi balle har su saba da shi. Cikin ɓacin rai take kallon su kafin ta ce, "Ni sa'ar wasan ku ce da zan kafa muku doka ku tsallake?" Ta faɗa ranta in yayi dubu ya ɓaci, dama tana cikin ɓacin ran ubansu, yanzu kuma sun ƙara ƙunsa mata wani. Bayan shiryawarta ne ta fito falo, bata ga ko ɗaya daga cikin su ba kuma ba sa kicin. Hayaniyar maganar su ce ta ji, ta nufo ɗakin daidai lokacin da Alima ke faɗin wai tana saka su gyaran ɗakin shi. Shi ya ƙara harzuƙa ta, har abada ba ta ƙaunar wani ko wata ya gane tana begen ɗanta. Kullum kwanan duniya da kuka da begen rashinsa take. Ba ta gazawa wajen mai addu'a fatan alheri na rayuwa. Ba ta taɓa nuna wani a fuska ta damu da Mutallib ba. Alhalin Mutallib shine jigonta, ɗa mafi soyuwa a cikin zuciyarta wanda ba ta da kamarsa, sai dai yau da gobe da bata bar komai ba. Yadda take kula da tsaftace ɗakin abban nata ba ta mai haka, ashe 'ya'yan nata suna lura da ita. Ganin yadda idanuwanta suka kaɗa ne yasa Alima kawai ta kai ƙasa tana faɗin, "Dan Allah Umma ki yi haƙuri, ba za mu ƙara ba." Ta da faɗa tana matse ƙwalla. Ganin haka sai Asiya ma ta bi bayanta, ita ma ta durƙusa tana faɗin, "Ki yi haƙuri Umma, ba za mu ƙara ba." Ta faɗa tana shashsheƙar kuka saboda ta fi Alima saurin kuka. Kuma a duniya in suna ƙaunar mutuwarsu, suna ƙaunar ganin ɓacin ran Umma, wacce ta kasance uwa wanda suke ganin sun fi kowa dace da samun nagartacciyar uwa. Jikinta ne yayi sanyi ganin yadda Asiya ke share ƙwalla. Cikin saukar da fushinta ta miƙa hannu tana faɗin, "Ku kuka sani, miƙan wayata." Ta faɗa lokaci ɗaya tana miƙa mata hannun. Jikin Asiya na rawa ta miƙa mata wayar, karɓa ta yi tana latsa gefe sai haske ya bayyana. Nan ta ga har zuwa lokacin yana kan layi. Cikin tsakin takaici ta yanke kiran lokaci ɗaya, ta juya tana faɗin, "In kun gama sai ku fita ku je ku yi wanka, kada a zo a gan ku tun wankan safe ba ku ƙara wanka ba." Daga haka ta fice daga bedroom ɗin. Lokaci ɗaya suka bi ta da kallo. Asiya ta share ƙwallon idonta ta miƙe tana faɗin, "Me yayan mu ya ma Umma mai zafi haka da ba ta ƙaunarsa kwata-kwata? Ba ta bari ya raɓe ta ko kuma ya raɓe mu. Na rasa gane me ke damun Umma. Anta Alima, baki lura ita ma tana cikin damuwa sosai wani lokacin ba? Sai ki ganta tana kuka ita kaɗai." Miƙewa tsaye ita ma Alima ta yi tana faɗin, "Ni kaina Asiya abin na matuƙar bani mamaki. Kwata-kwata Umma ba ta ƙaunar furta ma wani ya Abba ɗan uwanmu ne na uwa ɗaya uba ɗaya. Kin manta har ce Mana ta yi kar ta sake jin wannan maganar a bakinmu sanda Daddy ya gaya mana ya Abba ɗan Umma ne na farko, ba ɗan Momi Latifa ba. Jinjina kai Asiya ta yi za ta yi magana, sai suka ji kamar motsi. Da gudu Alima ta shige toilet tana rawar jiki. Ita kuma Asiya ta hau zara ido, jin babu kowa ne yasa Asiya faɗin, "Kin ga watsar wanki a nan, ni bari na shiga ɗakin mu sai na watsa," ta faɗa tana dariya. Ita ma Aliman dariyan take daga cikin toilet ɗin. Umma kuwa bedroom ɗinta ta koma, bakin gado ta zauna. Lokaci ɗaya hawayen da ke cikin kwarmin idanuwanta suka zubo mata. Dafe kumatunta ta yi tana jin wani ɗaci a cikin ranta. Ko za ta shekara faɗan cewa ba ta son Mutallib, ta maranta da zuciyarta ƙarya. Ita ta ɗauki cikinsa tun bata gama mallakar hankalin kanta ba, ta raine shi har zuwa lokacin da ta kawo shi duniya. Wanda a dalilin haihuwar shi sai da ta shafe wata 4 a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano tana jinya. Ta taso da soyayyarsa domin shine yaron da ta haifa tana cikin ƙuruciyarta. Suka taso tamkar wani yaya da ƙaninta. Ta ci buri kan inganta rayuwarsa wajen tarbiyya da ilimin addini da na zamani. Tun yana ƙarami take da burin ya zama matuƙin jirgin sama, shine burinta, amma rana tsaka ya juya burinta baya, ya manta cewa ita ce ta haife shi. Latifa ta raba ta da ɗanta bayan ta yi nasarar ƙwace mata miji. Ta yaya zuciyarta za ta manta da wannan taban? Har abada ba za ta manta ba. Shi yasa ta zaɓi yin nesa da duk abin da ya dangance su, tunda har zai iya zaɓen Latifa, amma ita ya watsa mata ƙasa a cikin idanuwanta. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade